Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira, akwai abubuwa da yawa na addinin musulunci da ba haramta su ba. Giya kanta a lokacin ana shanta, mutum na iya yin tatul da giyarsa ya zo masallaci duk ran da ya hijira. Mun fahimci wannan? To amma daga baya fa an haramta ko ba haramta ba? Ba a hujja da haka. Ana hujja ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar kiɗa a ci gaba da yi kafin ya mutu, ko ya haramta? Ya haramta kafin ya mutu. Mun karanta Abdullahi dan Mas'ud yake cewa har aya Ubangiji ta'ala ya saukar, wa minan nasi man yattakhidhu ba man yashtari lahwal hadith li yudilla an sabilillahi bighairi ilmi. Mun karanta cikin suratul Luqman. Lahwal hadith, Abdullahi dan Mas'ud sai da ya rantse ya ce wallazi la ilaha ghairuhu huwal gida, ina rantsuwa da wadda babu Allah da ya cancanta a bauta masa sai shi. Abinda ake nufi da lahawul hadisi shine kaɗe kaɗe da rere. To ku sahabi ya rantse akan abin da ba haka ba, ya kamata mu kula. Da haka kira haramun ne alal idlaq, kuma ba hujja da wancan tarihin, shi kansa tarihin ya ci karo da kansa. Saboda bayan sun ce an kara bandirin, kuma sun ce an rera wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wasu waƙoƙi. Daga ciki akwai tala albadaru alaina min saniyatil wada. Saniyatil wada kuma tana arewa da Madina ne, ba kudu da Madina ba. Wanda ya taso daga Makka kuma ta kudu zai shigo. Misali ne a ce daga Abuja manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hijira zai zo Kaduna. Kamata ya a ce farin wata ya bullo mana daga Gonin Gora, ko ba haka ba? Tunda dai daga Abuja ya fito. To amma sai aka ce ya fito daga Maraban Jos. Tsakani da Allah babu cin karo da juna cikin wannan labarin? Akwai cin karo da juna. Allah ya sa mu dace.